To jama'a, tashar ku ta Sabuwar Mujalla ta tantance, ta tantanto, ta kuma zaƙula, ta zaƙulo, ta fito muku da wani ƙayataccen littafi na musamman mai suna Ƙyalƙyalin Ƙauna, wanda haziƙar marubuciya M. Shakur ta rubuta shi. Tabbas a cikin wannan littafin na Ƙyalƙyalin Ƙauna za ku tabbatar da cewa ƙwaƙwalwa da tunani sun yi aiki, sannan kuma ƙaunar da aka ƙyalƙyala a cikin littafin Ƙyalƙyalin Ƙauna ba za ta faɗa a baki ba. Kai tsaye za mu fara kawo muku littafin yau, kuma insha Allah a kowace rana da misalin ƙarfe 8 na dare za mu dinga kawo muku shi har zuwa lokacin da labarin zai ƙare. Makaranciyarmu mai suna Limat Baby ita ce za ta dinga karanto muku shi. Mu je zuwa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin ikon Allah da buwayarsa, za mu fara karanta muku sabon littafinmu mai suna Ƙyalƙyalin Ƙauna, wanda Ummu Shakur ta wallafa shi, mai laƙabi da M Shakur. Marubuciyar labarin littafin ta fara da cewa wuraren ƙarfe 1 na dare ya baka wata mahaukaciyar farar motar shi gaban wani babban kulab, wanda da ƙyar ya samu ya fakin motar shi, kasancewar ranar Juma'a ne kuma mutane na zuwa kulab ɗin sosai, saboda Asabar da Lahadi babu aiki. Duk da girman wajen fakin na kulab ɗin yayi girman wani ƙauyen, hakan bai sa ya samu space ɗin ba tsabagen motocin da suke nan. Sa'a ma yayi yana zuwa wani mota na fita, shi yasa ma ya samu wajen da zai faka tashi. Kashe mota ya fito, wani kyakkyawan saurayi ne fari da shi, mai siffar Fulani da akalla zai yi shekaru 34 zuwa 35. Yana sanye da jeans da riga masu kyan gaske, designers masu shegen kyau. Ya maida motar ya rufe ya fara tafiya yana duba wayan shi da ya ji sako ya shigo yana dubawa, yana tafiya zuwa cikin ainihin harabar wajen. Yana shiga wurin ya haɗu da wasu tufka-tufkan security huɗu wajen da bindigogi da baƙaƙen kaya, zaka ɗauka ba samudaye ne, amma suna ganin shi kai tsaye suka mammatsa masa, suna gaida shi suna cewa "Welcome sir, sannu da zuwa sir." Kira masa kai ya wuce ciki, wani lafiyayyen security door ne a wajen da kana gani ka san wannan ba kowane kalar ƙofa ba ne ba, kuma ba kowane irin kalar kulob ba ne, dan ita kanta ƙofar abin kallo ce. Security door ɗin ya yi magana ya ce, "Welcome, our access card please." Dan gajeren tsaki yana tura hannun shi a aljihu. Allah ma ya taimake shi bai manta da katin a mota ba. Yayi maganar yana mai tura hannu a aljihu, ya ji katin ya ciro ya manna jikin ƙofar. Nan da nan ta yi masa maraba. Kofar ta ce, "Welcome to Experience." Kofar ya buɗe ya shiga ciki, wani kalan haɗaɗɗen kulob ne. Daga baki ɗaya idan ba sani kai ba, ba za ka ce a Najeriya yake ba. Sai ka shiga ciki za ka ɗauka kana asalin ƙasar waje ne. Dan duk wani wanda ya isa a kulob ɗin nan za ka gan shi, har yau ba a yi irin shi a Abuja ba. Mata ne a tsaye a tsakiyar fili suna rawa, waƙa na tashi, ga maza ga mata, wasu a zazzaune, wasu a tsaye ana rawa ana watsa daloli, kowa na abin da yake a lokacin da yake so. Masu shan giya na yi, masu shan koken ma na yi. Ga customers a wurin na ta yawo ko ina, ana kai wa inda suka yi odan su. Ga wasu kalan shisha da babu irin sa a Najeriya, a nan Experience ne kawai ake samu. Ga vape ana sha su ma, idan kuka shiga club ɗin nan kai karan kanka ka san ana barin kuɗi. Ga security guy daban-daban a kowace kusurwa ta wajen. Tsaye da na'urar magana a kunnuwansu, da ka gansu zaka ɗauka gumaka ne, kamar ba sa numfashi, saboda yadda suka tsaya ƙiƙam a kwana daban-daban. Wucewa ya hau lifta zuwa second floor. Direct gaban wani office yayi da wasu kantin security guda biyu ke tsaye a wajen. Kai tsaye ya kalle su ya ce, "Pablo na ciki?" Cike da girmamawa suka ce, "Yes sir, yana ciki." Hannunsa ya sa yana buɗe ƙofar ya shiga ciki ba tare da ya kwankwasa ba. Wani kalan mahaukacin office ne da yake na wani kamar shugaban ƙasa, ga sanyin AC da ke tashi a ciki kamar ƙanƙara. Wani kyakkyawan saurayi ne zaune a kan kujera cikin ofis ɗin da ya tsaya masa iya gwiwar ƙafarsa, ƙafar shi sanye da wani takalmi fari mai shegen kyau da taushi. Ya saka wata baƙar safa mai tsayi, haɗi da sandal na maza da ya kala da kayan jikin shi. Yana aiki da MacBook ɗin da ke gaban shi yana typing da sauri da sauri, yatsun shi kamar mashin. Idanun shi na kan laptop ɗin har lokacin bai ɗago ya kalli wanda ya shigo cikin ofis ɗin ba. Hakan ya sa wanda ya shigo ya ja kujerar da ke facing nashi ya zauna yana kallon shi kamar wanda ya ga wani abu da bai taɓa gani ba. Tun daga kan ƙafar shi da yake iya hangowa, dan gilas ɗin da yake wurin ba mai ɓoye abu ba ne, yake kallon sa har zuwa kan yatsun shi da yake typing da su. Pablo na da wani kalan yatsu dogaye masu kyau, yanda yake da tsawo haka yatsun shi ke da tsayi. Dogo ne shi sosai, fatan shi ne irin baki siɗik ɗin nan. Ko kaɗan bai da rama, wani kalan cikakken namiji ne da yake da jikin da duk wata mace take mafarkin samu. Yana da faffaɗan ƙirji, kana ganin shi ka san yana motsa jiki kuma yana cin abinci mai gina jiki. Lips ɗin shi kuwa wani kalan pink ne wanda duk wanda ya kalla sai ya ji wani abu a tattare da shi. Sosai lip ɗin nashi ya wani kalan haska fuskar shi. Ga dogon hancin shi kamar kan biro da ya mama fuskar nashi wani kalan kyakkyawan gani. Yana da manya-manyan fararen idanu da kuma Cikakkiyar baƙar ƙira mai shegen kyau. Yana da gashin saje gyararre mai kyau da ya kai zuwa gemun shi, da ya ɗan tara gashin gemun kaɗan kuma a jiki baƙi ƙirin da ke shine tsabar jin gyara. Yana da cikan gashin suman kai da suke nan a kwance kan shi. Wani kalan aski ne a kan shi da yake ta ƙyalle sosai suka ƙara mishi kyau, sai kunnen shi da yake a waje ya saka wani ɗan ƙaramin ɗan kunnen diamond guda ɗaya. Shi kanshi ɗan saurayin da ke kallon shi wani zubin mamaki yake, dan inda a ce Mahir mace ne, yadda samari za su dinga layi hala tun daga gidansa har bakin anguwa. Gashi Allah ya mishi wani kalan mahaukacin farin jini da kwarjini. Sai kuma uban baƙin hali da murɗaɗɗen hali da Allah ya mai. Ba tare da ya janye idon shi daga abin da yake ba, cikin wata kalan murya da ke nan a daƙile irin muryar nan na no nonsense. "How is my shipment, Nas?" Firgigit saurayin da ya kira da Nas ya farga daga duniyar tunani da kuma kallon Mahir da yake, ya ɗan sosa kanshi ya ce, "Mun yi magana da kaftin, gobe around 15 hours za su iso airport na Lagos, so anything jibi dai shipment ɗin mu zai iso nan. I show you Escobar." Sai Hassan ya ɗago kanshi a hankali ya ɗaura su akan Nas tare da nudin hannun shi a ƙirji kamar mai nazarin wani abu. Murmushi Nas ya yi, janye idanun shi nan da sauri daga kallon da Mahir ke mai, ya kalli wata cocaine da ta kai gram 40 da ke nan kan tebul ɗin da aka yi packaging da wata 'yar ƙaramar farin roba da aka zuba cocaine ɗin 'yar kaɗan a ciki. Ya kai hannun shi ya ɗauki 'yar robar yana buɗewa ya ce, "Cocaine ɗin nan fa, Pablo, na waye?" Danna hancin shi ya shaƙi cocaine ɗin, jikin shi na wani kalan tsuma, yana kirma ya ce, "Ya Allah." Ya maida roban ya rufe ya ajiye yana ɗan miƙa ya ce, "Amma wannan cocaine ɗin wacce ta iso ce daga Mexico ko? Dan wallahi ta yi daɗi har cikin ɓargon ƙashina na jisa. Wallahi har ta sa ƙyanƙyasan ƙwaƙwalwa ta sun watse, dukkansu sun fara tafiya suna gudu kamar ana watsa musu fiya-fiya." Ya yi magana yana murmushi yana ɗaukar roban yana ƙoƙarin ƙara buɗe roban ya shaƙi na biyu. Mahir ya masa wani mugun kallo ya sa ya rufe ya mai da roban ya aje da sauri. Ya ce, "Ka yi haƙuri oga, na san ka hana mu yin amfani da shi idan ana duty." Cikin wata kalan murya Mahir ya ce, "Good," sannan ya ci gaba da aikin da yake yi daidai nan wata waya ƙirar iPhone 14 Pro Max amma customized na gold da ke kan tebul a wajen ta shiga ruri. Kallon screen ɗin Mahir ya sai kuma ya ɗauke kanshi ya ci gaba da aikin da yake yi. Hakan ya sa Nas da kanshi ya ɗan fara juya masa saboda ya kwankwaɗi coke ɗin nan da ya shaƙa ya kalli screen ɗin. Murmushi ya kalli Mahir ya ce, "Wai yaushe boss za ta dawo ne?" Tare da Mahir ya kalle shi bai ce, "Baka da lambar ta ne?" Da sauri Nas ya ce, "Amma ai ta bayan gida an san kai ne favorite nata, don haka na san ta faɗa maka." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Tashi ka bar min ofis ɗina." Da sauri Nas ya ce, "To shikenan, ka yi haƙuri. Duk da na san boss ɗin ita ce shugabar wannan abun Pablo, kamar kai ne mai empire, duk da dai na san yanzu ba ita take business ɗin ba, amma ita ta kawo ka kamar yadda ta kawo mu ma. To me abin mamaki a ciki? Kuma na ga da kai kaɗai take ji, take kuma gani, duk da akwai maza daidai sama da mata 200 da ke mata aiki, banda wasu na musamman da ke kawo mata hari." Ya magana yana kallon Mahir da ya kamar bai ma san wani na magana a wajen ba. Janye idanun shi yana ƙara kallon wayan da kusan miss call na 15 yake shigowa wayan kenan daga mabambantan lambobi da ya saving da Hajiya. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, hakan ya sa Mari ya ɗago kanshi ba tare da ya magana ba. Ya danna wani button akan kujeran shi. Hakan ya sa aka buɗe ƙofar aka shigo. Manaja ne na club ɗin ya shigo sanye da suit baƙaƙe a jikin shi. Cike da girmamawa ya ƙaraso cikin ofis ɗin. Ya ce, "Ina fata duk an fito da abubuwan da ake buƙata." Ta ce, "Eh, duk an gama da wanda aka fito da su yau. Kusan guest ɗin namu na yau ya fi na kowace ranar Juma'a." Da sauri Nasu ya ce, "Ba last dose of liquid X aka fito da shi yau ba?" A hankali Mari ya miƙe tare da janye kujerar da yake zaune kai yayi baya. Bindigar da ke kan kujerar ƙira Glock 17 Gen 4 ya ɗauka ya soke a bayan wandon shi. Sannan ya fara tafiya kamar wani sarki da isa da takama, da sauri suka biyo shi a baya kamar fadawa. Buɗe ofis ɗin yayi fita da suka bi shi a baya zuwa sama. Wanda nan spare room ɗinsu na club ɗin yake da kuma kicin a ciki. Kwali FTC ya bama manaja ya ce, "Let's make the liquid X come back in the next 30 minutes." Da sauri manaja ya ce, "Da kanka yallaɓai za ka haɗa mana yau?" Murmushi na siye ya ce, "Chemist kake gani a nan?" Murmushi manaja ya wuce ya fita, shi kuma Mahir ya shiga cikin kicin ɗin da ke da faɗi sosai. Kana ganin kicin ɗin ka san ƙwayoyi kawai ake haɗawa a wajen. Wani black apron ya ɗauka ya ɗaura a saman kayan da ke jikin shi, ya ɗauki tukunya yana tara ruwa. Hakan ya sa Nas ya samu waje ya zauna kan kujera yana bin Mahir ɗin da kallo, dan shi ko za a kashe shi. Sai da shi ma ya daɗe a harkan, amma ba zai iya haɗa daidai da burkutun nan ba. Mahir shagen yaro ne a wajen nan, shi yasa ma boss ta gama mutuwa a kan shi. Duk da suna ɓoyewa, amma ya san akwai wani abu a tsakanin su. Dan boss ɗin ta yi kane kane a kan shi, har yau bai taɓa ganin Mahir da wata budurwa a nan duniya ba, duk da kusan shekaru 30 kenan da ya san Mahir. Baya ma mata magana idan ba boss ba, ga yaron shegen ƙwaro ne. Dan kuwa duk da Mahir ya bar business ɗin nan, to kuwa in faya ta tashi a aiki. Dan wallahi kasuwan mutuwa zai yi. Wannan dalili kaɗai yasa boss ɗin take ji da shi sosai. Dan Mahir shine kan business ɗin nata.
Ba a banza aka mai lakabi da Pablo Escobar ba, sai dan fice da ya a safarar miyagun ƙwayoyi. Yana cikin tunani wayar shi ya ƙara, hakan yasa da sauri ya kai hannun shi gaban aljihun rigar shi, ya zaro wayan. Ganin boss yasa da sauri ya kalli Mahir. Ya kalli Mahir da hankalin shi ke kan abin da yake dafawa a kicin, sannan ya kai wayan kunne cike da girmamawa ya ce, "Ranki shi daɗe boss, hajiyar mu, mama mu kuma gatan mu." Dan shiru yayi yana sauraron magana da take daga ta ɗaya ɓangaren, sai can ya ɗago kai ya ce, "Eh, gani nan tare da shi, yana dama liquid X ne. Yana dama liquid X ne a kicin." Ya shiru yana sauraron magana da ake, sai kuma ya tashi ya taho cikin kicin ɗin. Baba Mahir wayar ya ce, "Gashi za a yi magana da kai." Kallon wayar Mahir yayi a wulaƙance kamar bai so. A wulaƙance kamar bai so ya magana, kamar wanda magana ke masa wahala, ya ce, "Waye?" Wani kalan murmushin kuma raina min wayo na siya ya ce, "Boss ne, boss ce oga ta kira." Cike da halin wulakancin nan nashi ya ɗauke kai ya ci gaba da juya abin shi da ke kan wuta. Baki na sai saki yana kallon Mahir. Ya fi minti 30 yana jiran shi tsaban wulakanci, sannan ya ce, "Tell her I'm busy. Ka ce mata ina kan wasu ayyuka ne." Mai da wayan kunne nas ya ce, "Boss, kin ji shi ko?" Dan shiru ya sai kuma ya ce, "Okay." Zaro wayan yayi daga kunnen shi ya danna speaker, sannan ya ce, "Boss, wayan na speaker." Wata muryar yar mata ce da ba za ta wuce shekaru 45 ba zuwa da shida. Dan ta dan manyan. Dan daga jin muryar ta zaka gane haka. Ta ce, "Nasir, ka aje wayan ka wuce ka fita, ina so in yi magana da shi." Da sauri Nas ya dan juya idanu ya ce, "Okay boss." Nas ya faɗa tare da girmamawa, sannan ya aje wayan kan tebur da ke wajen ya juya ya fita daga kicin ɗin gaba ɗaya. Kusan minti 1 da fitan shi sannan matar ta sauke ajiyar zuciya a hankali cike da asalin lallashi ta ce, "Wai Pablo, so kake kawo ka tani? Kai me yasa ka cika mugun hali ne? Tunda na sa kafa na fita na bar garin nan ka ki kula ni. Ka ki amsa WhatsApp ɗina. Na yi maka message kuma na kira ka gaba ɗaya ka ki ka ɗauka. Wai me yasa kake wahalar da ni ne eh? Kana min wani fizge-fizge, kana cicci mini magani a gaban suna, so kake su raina ni kamar yadda ka raina ni saboda babu abin da baka sani nawa ba ko?" Ta shiru tana sauke ajiyar zuciya jin har yanzu bai yi magana ba, kuma ta san yana jin taras maganar ce dai ba zai mata ba. Kamar za ta haukace dan kana jin yanayin maganar ta kasan tana matuƙar jin ciwo. Ta ce, "Wai mene maka ne kake ta share ni? Damuwanka ta hana ni sukuni. Na zo Las Vegas na ma kasa nutsuwa ne abin da ya kawo ni." Ta kira sunan shi da ƙarfi da yasa a hankali da yasa ya tsayar da juya liquid ɗin na tukunyar da yake yi. A lokaci na farko ya kalli wayan ba tare da ya ce komai ba. Cike da lallashi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ni ne fa, you are mami. Tana nake da kai na taɓa offending naka, ka taɓa faɗa min kana son wani abu ban maka ba. Komai nawa da na rayuwata a hannunka yake. Babu abin da baka sani ba game da ni. Ina son ka kuma ka sani baby na. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina fushi da ni, wallahi zuciyata za ta buga ma." Sai kuma ta fashe da kuka sosai da yasa ya ɗauke kanshi dan shi ya tsani ya ga ana mai kuka. Abin na kashe mishi jiki ne. A hankali ya kai hannun shi ya kashe gas ɗin ya wuce ya wanke hannun shi tsaf a gaban tap, sannan ya dawo gaban wayar yana kallon ta yana jin sautin kukanta. Kamar ba zai yi magana ba a kufule ya ce, "Ni na tsani kuka." Cikin sigan kuka da sauri matan ta ce, To ba kai ne ba ka sa nake maka kuka?" Kamar ba zai ce komai ba cike da isa ya ce, "To me faru yanzu?" Ɗan murmushi matar ta mai sauti ta ce, "Muskilin yaro kawai, Allah ya shirya min kai. Saboda na ce maka idan na dawo ya kamata mai aure shine kake wannan fushin?" Shiru ya kamar ba zai magana ba yana juya liquid ɗin a wasu pans, yana juya liquid ɗin a wasu robobi idan da sabo ta saba da shariyan shi dan halin shi ne. Sai da ya gama juyewa ta sannan ya juyo ya kalli wayan a natse ya ce, "Ni na tsani aure ne saboda bana son shi. An kin san da haka." Da sauri Hajiya ta ce, "Ƙwarai na fi kowa sani, amma ina so ka gane wani abu. Kar abin da iyayenka suka ma ya sa ka zo ka tsani aure ga baki ɗaya. Mahir, ka san ina son ka tun kana ɗan ƙanƙani nake son ka. Na raine ka da su, soyayyanka yasa na ƙi aure duk da ina da manyan mutanen da ke nema na. Na dinga rainon ka har ka girma, har kawowarka yanzu. Na san ba za ka taɓa son wata ba, wannan tunanin ma baya raina. Amma Mahir, duk abin da ka zama, yau na san ka ciki da bai. Kawai ina so ka zama mijina ne. Duk da dai na san na wuce lokacin haihuwa, amma za mu je mu ga dakta ko a Dubai ne. Please Mahir, dan Allah ka taimaka min, bana so in mutu ba yaro. Bana so in mutu ba yaro ban ajiye mai min addu'a a duniya ba. Ina so na haifi yaro ko yarinya da jinin ka ke gudana a jikinta. Dan Allah kam in wannan alfarma." Ɗan gajeren tsaki ya ja mai ƙara dan baya son wannan magana da suke yi. Wani kalan mugun ɓata mara yake a daƙile ya ce, "Wannan shine karo na ƙarshe da zaki ƙara min wannan maganar Maryam." Ya kira sunanta da da sai da ta ji gabanta ya faɗa. A hankali ya ce, "Ba zan taɓa aure ba dan na tsani yara. Ba na son su gaba ɗaya, ba na son su. Idan kin shirya wata magana daban zaki iya kira na. Ki je ki sha iska." Ba tare da ya katse wayan ba yana ji tana hello hello ya shiga cire earphone ɗin da ke jikin shi yana ƙasan wajen. Ya wuce ya hanyar ƙofa ya buɗe ya fita. Nasu da ke zaune a wajen ya ce, "Ina wayata?" Wucewa Mariya ba tare da ya kalle shi ba, sanin halin shi yasa ya koma kicin ɗin. Ya ɗauki wayan shi ya sa a aljihu sannan ya ɗauki liquid X ɗin da ya haɗa ya fita da shi don kai wa manaja ya sa a cikin kemis ɗinsu.
Saboda ana nema. Wuraren ƙarfe 4:22 wata mota 'yar daidai ƙirar Toyota Camry ta yi fakin gaban wani babban gida da kana ganin ginin kasan asalin gini ne da ya kwan biyu. Kasan asalin gini ne da ya kwan biyu, sai dai ƙofar gidan fes fes, babu wani makusa a wajen ko datti. Fakin motar ya aka buɗe ƙofar aka fito a natse wani babban mutum ke fitowa daga motar da ke sanye da kayan 'yan sanda da suka nuna asalin natsuwar shi da kuma mayyatar shi a cikin su. Dan akalla mutumin ba zai wuce shekaru 45 a duniya ba, dan bai da wani jikin tsufa. Haka nan yana da jikin yarinta sosai, sai nutsuwa da rashin wasa akan fuskar shi. Idan muka kalle shi zaka san irin mutanen ne masu kama kansu. Mai da ƙofar mota ya rufe sannan ya tsaya cak yana bin ko ina da kallo. Gabas, yamma, kudu da arewa, kamar mai nazarin wani abu, sannan a hankali ya sa hannu ya tura ƙofar gate ɗin gidan ya shiga ciki. Babban gida ne sosai da cikin gidan ne ma zai ƙara nuna maka cewa gidan nan babban gida ne kuma tsohon gida ne. Wani ƙatoton compound ne, asalin ginin ɗakunan gidan a jajjere suke, ba wai flat flat ba ne. Sai ƙatoton bishiyar kashu da ke tsakiyar harabar gidan da kuma ta 'yar ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 4 zuwa 5 da ke zaune a tsakar gida ita kaɗai. Kan tabarma ga plate na tuwo a gabanta da ba a zuba miya ba, tana kallon tuwon tana kuka mara sauti. Tana goge hawayenta da bayan hannunta, kanta babu ɗan kwali sai gashi. Sai gashi da ke mata lilo saboda iska da ke kaɗawa. Yarinyar baƙa ce sosai amma kyakkyawa da ita. Kana ganin ta kaga baƙar bafulatana. A natse yake tafiya har ya ƙarasa gaban tabarmar ya tsaya a kanta. Cikin kuka yarinyar ta kalli bakin kwabashu ɗin da ke gabanta da ke ƙyalli sosai, sannan ta ɗaga fuskanta a hankali ta kalle shi da sauri ta ce baba. Sai kuma ta tashi da sauri tana tura tuwon ta rungume shi a wani kalan shagwaɓe a lokaci na farko. Mutumin ya saki murmushi ya sa hannu ya ɗauke ta ya ce nanan baba, yaya jikin naki? Cikin magana irin ta yara amma tana fita tsaf ta ce ina warke baba. Hannun shi ya kai ya kama haɓanta yana ƙara kallon ƙwayar idanunta da suke jiƙe da hawaye ya ce me yasa kike kuka? Sake fashe mashi da kuka tai kamar jira take a shagwaɓe ta ce baba ni baran ci tuwo ba, ni yogurt zan sha gaskiya. Ɗan murmushi ya duka ya ɗauke ta a hankali ya ɗauko hulanki ki zo mu je na siya miki. Wani kalan tsalle ta tare da shiga ɗakin da ke wajen da gudu ya bi ta da kallo yana ɗan murmushi. Ko sakan ɗaya bata yi ba ta fito riƙe da ɗan ƙaramin hijabin ta tana bashi. Karɓa ya duka yana saka mata ya ce ke kaɗai ce baki je islamiyya ba, to Allah ya kai mu gobe za ki je dan kin ji sauƙi. Yana magana ya ida saka mata ya ɗauke ta ya juya suka fice. Daidai nan wata mata da kana ganin da ka san ita ta haifi yarinyar da ɗan sandan ya fita da ita saboda yadda suka yi kama ta leƙo da kanta daidai suna fita. Murmushi ta koma kicin tana kallon wata ƴar dattijuwar mata da ke tuƙa tuwo a babbar tukunya lamba 5 kamar na gidan biki irin na family ɗin nan. Ta ce ala ubanta ya fita da fitannin yarinyar nan ko? Yan dariya matan ta ce ke ma kin sani yaya. Tunda Nana ta yar ƙyandan nan gabaki ɗaya mu ba mu huta a gidan nan ba. Ai Allah kai mu gobe. Wallahi ko ba ku tura ta makaranta ba ni nan da kaina zan ɗauke ta na kai ta. Dan ba za ta zauna mana a gida gobe ba, fitinanniyar yarinya kawai. Mai hali irin na ubanta. Yaya ta ce wai kin sake kiran Yasmin kuwa? Ke ma dai ke san idan mahaifinta ya san har yanzu bata dawo gida ba balle ta je Islamiyya yau. Ke ne zaki sha faɗan shi Ami. Dan ya zara fuska matan da aka kira da Amma ta ce to na kira ta na kira bata ɗauka ba. Na san duk yadda aka yi tana hanya. Wani abun ne halar ya tsare ta. Akan me zai hau yi min faɗa? Shi da kanshi fa ya ɗauke ta ya kai ta wajen matar abokin shi dan ta koyi girke-girke sai ana ta sai ya hauni da faɗa dan ta latti. Baki yayi ta saki tana kallon Amma ta oh ba shakka jibiye da kike magana Ami sai ka ce baki san halin mijinki ba akan yaran nan nashi. Mutumin da yake tsaye kan 'ya'yan shi ko ke uwarsu baki isa ki gwada mashi kin fi shi sanin wani abu game da yaran shi ba. Ni dai ki sake kiranta dan wallahi yau ya fara masifa nan nashi na 'yan sanda babu abin da ya shafe ni wallahi. Balle kowa ma balle na sa baki na ba da haƙuri. Ita kuma Ajjo ba za ta dawo daga gidan sunan ba. Ta dai san yanzu nan da malam da mijin nata za su dawo kasuwa ko. Amina ta fito da waya tana ƙoƙarin kiran namba da ta yi saving da Yasmin ta ce ai yanzu nan za ki ga Hajjo. Ɗazu da muka leƙa mata gidan ta ce ana sallar la'asar za ta dawo. Wayan ta kai kunne ya gama ringin amma ba ɗaga ba, cike da damuwa ta ce wallahi ba ta ɗaga ba. Baki yayi ta taɓe ni na tawo min da kwanukan nan ki gani mu kwashe tuwon nan na shige ɗaka. Tura mata kwanukan ta shiga kwashewa ita kuma Amina kwasa tana fitowa da su tana ajiyewa kan tabarma. Daidai na aka buɗe gate ɗin gidan aka shigo ta ɗaga kanta. Mijin nata ne ya shigo da Nana a hannun shi da ke riƙe da goran yogurt ɗin Habib. Shi kuma yana riƙe da wata ƴar leda da yogurt guda uku ke ciki. Ya ƙaraso ciki ba ta ledan ya ce gashi ki ba ma yara idan sun dawo. Murmushi ta ce sani da zuwa baban Nana ya aikin? A hankali ya ce alhamdulillah. Ta kalli Nana da ke kicin ya buɗe yogurt ɗin ta ce kawo ta na buɗe mata. Maƙe ma maman Nana ka faɗa ta ba ma baban nata. Ta ce ni baba zan ba ma. Baba buɗe min kaji. Ƙofa amma ta ce ni da ke ne a gidan nan. Murmushi.
Baban kawai ya buɗe mata ya bata. Murmushi baban kawai ya buɗe mata ya bata. Wani kalan zama ta gyara tana sha. Hakan yasa ya kalli matar tashi ya ce, Yasmin da Farida ba suna Islamiyya? Dan kallon shi ta ita dai tunda yake bata taɓa ganin uba da baya wasa da lamarin yaran shi irin mijinta ba. A natsa ce, Farida da su Sa'aduga suna Islamiyya. Da sauri ya ce, Yasmin fa? Akali ta ce, har yanzu bata dawo daga wajen maman Inci ba, kuma ina kiranta bata ɗauka ba, maybe basu gama aiki da wuri ba ne. Take yanayin fuskar shi ya canza, duk wani walwala da annuri na kan fuskar shi ya ɗauke. Hannun shi ya tura cikin aljihu da sauri ya ciro wayar shi ƙirar Infinix. Lambar da ya saving da Yasmin ya dialing, sai dai har ta katse ba ɗaga ba. Da sauri ya maida wayan aljihu ya juya, hakan yasa Ammi ta bi shi da sauri ta ce, ina za ka kuma baban Nana, ko kayan aiki baka cire ba fa? Ba tare da ya juya ya kalle ta ba ya ce, zan je gidan maman Inti na gaya mata ƙarfe 3:30 ta dinga sallama Yasmin, saboda kafin 4 ta dawo gida ta shirya ta wuce Islamiyya. Hannu yasa zai buɗe gate ɗin, karaf Ammu ta riƙe hannun nashi, hakan yasa ya juyo ya kalli fuskanta. A natse ce, dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka, na san ko ina Yasmin take, za ka hankalinta yana nan gida. Ko ka je za ku sha bamban ne da ita. Kana tsaurarawa da yawa sosai akan yaran nan naka baban Nana. Yasmin fa babba ce. Ta yi maganan tana kallon ƙwayan idon shi a natse ta ce, ka kwantar da hankalinka. Yasmin fa shekarar ta 20 yanzu, ba yarinya ba ce 'yar shekara 12 da za ta kasa tsare kanta haka. Please ka dawo gida ka canza kaya. Ka dawo gida ka canza kaya na kawo maka tuwo ka ci. Yasmin za ta dawo yanzu nan. Kuma ma yau ne rana ta farko da ta makara tunda ta fara zuwa koyon su kek ɗin nan. A wajen maman Intin da kai ne da kanka kasa ta. Please ka zo kai wanka ka huta. Tunda take magana kallon ta yake kamar mai nazari. Wani abu kamar ba zai yi magana ba, sai can cike da ihu da kuma faɗa ya nuna kanshi ya ce, are you telling me na zo na zauna na natsu ƴata da ya kamata ta dawo gida bata dawo gida ba har kusan ƙarfe 5:15 yanzu? Kin zaci yadda ba kya son su baki damu da su ba haka ni ma nake? Da yake da ya kamata ƙarfe 3:30 ko 3:45 tana gida baki ganta ba, ba za ki saka hijabi ki ba hanya ba, kin zauna a gida ko a jikinki. Yanzu kuma zan bi sawunta kuma kina so ki hana ni? Saboda me? Saboda ba matsalar ki bace ya jara. Yayi maganan da tsawa cikin fushi da sai da yaya ta leko daga kicin ta taɓa baki ta koma ciki abinta, ita daman ta san za a yi haka. Cikin fushi ya ce, kina banzatar min da yara, kina wofantar min da 'ya'ya, kina wulaƙanta min su. Na shigo gida na tarar da 'yata da ba ta da lafiya a waje. Duka duka yaushe ta ji sauƙi daga ƙyandar da take, amma tana kuka tana son a bata yogurt ba za ki iya siya mata ba. Idan ma baki da kuɗi ne ba za ki ara ba, in ya so na dawo sai na biya, amma kin bar min ita tana kuka ita kaɗai a tsakar gida, ke kina kicin ko a jikinki. Tun yanzu da raina da lafiyata kina neman maida mini da yara marayu. Baki ya ta saki tana kallon sa ta kasa cewa komai. Kawai ganin ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai balbale ta kawai yake da masifa. Hannun shi ya fuske ya ce, sake ni zan je in taho da yarinya ta tunda dai ke baki a ƙaunar. Ya fita a zuciya ya buɗe gate ɗin ya fita. Sanin duk inda take yanzu tana hanya kuma baya so ya sha bamban da ita. Yasa ya shiga tafiya da kafa bai ɗauki motar shi ba zuwa bakin junction na anguwansu yana kallon titi a tsaye. Wata 'yar yarinya ce doguwa kaɗan dan ba wani tsayin kirki ne da ita ba, kuma ba gajera ba ce, kana ganin ta kasan ba za ta wuce shekaru 20 a duniya ba. Wani kalan kofi skin ne da ita wanda ake ce ma glass skin. Kana ganin ta kaga mahaifiyarta Ami, sai dai Ami ta fi ta duhu, ita bata kai Amma duhu ba. Tana sanye da hijab dark blue mai hula da ya kai mata har ƙasa. Ama hijab ɗin hannu da ta fito da hannun nata yana yar wata simple jaka baka, wani flat takalmi ne a kafar ta baki irin na ɗan 1,500 ɗin nan masu hanci da ya ƙara haska ƙananan kafan nata da babu safa. Duk da hijabin ta mai hula ne, kana ganin tulin gashin kanta da suka kwanta a goshinta saboda ɗan zufan da ta yi na tafiyan da take yi a ƙasa. Tana da wasu kalan manyan idanu, tana tsaye a kan titin tana juye-juye da kalle-kalle. Tana ta ƙoƙarin yadda za ta tsallaka titin, don titin irin mai hannu biyun nan ne, kasancewa yamma kowa kuma na ƙoƙarin komawa gida. Yasmin, kamar daga sama ta ji muryar babanta na kiranta, da sauri ta kalli saitin inda ta ji muryar nasa, gabanta na faɗuwa tana zaro idanunta fike-fike kamar wata zabiya, tana kallon sa cike da tsoro. Hannu baba ya ɗaga mata alamun ta tsaya inda take, hakan yasa a natse ta gyaɗa masa kai tana haɗiye miyan da ta ji ya katse a bakinta. Ƙirjinta na bugawa ganin baba. Tsallaka titi baban yayi a hankali ya ƙarasa daidai inda take yana kallon ta. A hankali kuma da sauri da ɗari-ɗari ta ce, baba ina wuni? Ba tare da ya amsa ba ya kai hannun shi ya kama hannunta kamar wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 5. Ya shiga dudduba titin sannan ya tsallako da ita, yana tafiya da ita suka shigo layin nasu. Ko kunyar jama'a unguwansu bai ji ba, gam ya riƙe hannun nata. Yadda kasan da ya saki za a ɗauke ta ne suka shiga tafiya tana bin shi a hankali kanta a ƙasa har zuwa gida. Buɗe gate ya shiga ciki sannan ya shigo. Buɗe gate ya ta shiga ciki sannan shi ma ya shigo tare da sakin hannun nata ya mai da ƙofa ya rufe sannan ya ce, ya aka yi kika latti baki dawo ba? Wani kalan ajiyar zuciya ta sauke. Kana ganin ta kasan Ita ma duka a tsorace take da yadda a tsorace take yadda ƙirjin take bugawa har idanunta sai da ya nuna hakan. Ta ce, "Baba, ban samu keke ba ne kwata-kwata, shine na dawo a ƙafa." Cikin fushi kamar zai rufe ta da duka ya ce, "Me yasa baki kira ni ba kin gaya min baki samu keke napep ba?" Ɗan hawaye da take rirriƙewa ne ya sauko mata. Duk ta ruɗe, ta shiga tura hannunta cikin jakan hannunta. Ta ciro wata 'yar ƙaramar waya da kani kashi ta nuna mai. Ta ce, "Baba, waya na ya faɗi cikin zoɓon da muka yi ne. Shine mama ita ce na buɗe na je na sa a shinkafa. Sai da zan tafi na ɗauko ta. Na da na kunna ta amma ana ta kira na bana iya ɗauka. Har mama ma ta kira ni ban iya na ɗauka ba. Baba, ka yi haƙuri don Allah." Ta ƙarasa magana tana sauke kanta ƙasa, hawaye yana saukowa daga idanuwanta. Yana sauka a ƙasan fuskarta, gabanta kuma har yanzu faɗuwa yake saboda tsoro. Ɗan ajiyan zuciya baba ya sauke yana kallon ta ya ce, "Ba ni wayan." Da sauri ta miƙa masa, karɓa ya ce, "Wuce ki je ki cire kaya ki wanka ki ci abinci." Kina masa kai ta juya a hankali ta wuce ciki. Ɗakin su ta shiga, Nana ta biyo ta dan duniya Nana na son Yasmin sama da kowa a gidan nasu. Dan Yasmin na kawo mata kayan daɗi, da sauri ta ce, "Anti Yasmin, sorry, baba ya sa kin yi kuka ko? Na ce ki dawo ni ki daina kuka idan aka miki faɗa." Wani kalan murmushi Yasmin ta kai bayan hannunta tana goge fuskarsa, da sauri ta ce, "Na daina." Sannan ta zauna a nan ƙasan katifar su. Da sauri ita ma Nanan ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Anti Yasmin, baba ya saya mini yogurt kuma yana rage miki nawa. Bari na kawo miki kin ji." Ganin za ta tashi yasa Yasmin da sauri ta riƙe mata hannu ta ce, "Tsaya, ya jiki, kin warke? Na kawo miki kek da zoɓo, za ki ci?" Da sauri Nana ta sauka daga kan gadon tana tsalle sosai. Yasmin ta buɗe jakanta da ta shigo da shi yanzu. Ta ciro mata cupcake guda ɗaya ta bata da zoɓo na gora. Daidai nan Ami ta shigo ɗakin ganin su yasa Ami ta ce, "Sai ya shigo ya ga baki wankan ba da ya ce ki je ki kika zauna kina biye wa Nana." Da sauri ta tashi, hakan yasa Ami ta kalli Nana ta shiga buɗe ledan kek ɗin ta ce, "Ki dai ci a hankali, dan kika fara zawo wallahi da ubanki zan bar ki. Ba zai ji ƙyashin wanke kashin yaran shi ba." Dariya Nana ta wuyi tana kallon Ami cike da yarinta ta ce, "Ami, ai baba na wanke min kashi idan na yi afo ko ya kuma je bayi ya zubar tuntuni ko." Tsaki Ami ta yi ta wuce ta fita daga ɗakin, ita kuma Yasmin ta ɗaura zani ta sa hula a kai. Ta fito waje ta ɗauki botiki na ruwa ta kai bayi, sannan ta dawo ɗakin yaya ta shiga ta same ta zaune a tsakar falo tana cin tuwo ta ce, "Yaya, ina yini?" Kallon ta yaya ta tare da washe baki ta ce, "Sani yar nan, jibi da kin bikin yi zuru zuru saboda fitinar ubanki. Allah ya kawo miki ƙarshen fitinar mahaifin nan naki. Ki samu mijinki aure ke ma ki huta ki bar gidan nan. Sai muga ko zai dinga bin ki gidan mijin naki yana bibiyar lamarin naki. Je ki wankan ki kafin ya fito ya miki wani sabon faɗan nashi." Murmushi ta ta miƙe tsaye ta fice, yayi ta bita da kallo. Yarinya har yarinya amma fitinan ubanta ya sa yau ko mashinshini ba ta da shi. Sai sa ita ta yi alƙawari. Duk iskancin baba yayi amma wallahi ba za ta bari ya hana sa'anta sakat ba. Idan saurayinta ya zo zance tura ta za ta yi. Sa'adatu ce kaɗai ɗiyarta mace, don haka ba za ta bari ya cuci rayuwarta ba. Shi dai nashi yaran Yasmin da Farida da Nana ƙarama ya ci gaba da musu haka su ta kwantai ya kaɗa sa nuna sha'atu. Tana cikin tunani ta ji sallamar yaran gidan an dawo daga Islamiyya, hakan ya sa ta leƙo. Yaran Hajju ne a gaba dan su ne ƙananun yara a gidan. Dama su huɗu ne, manya biyu maza sai mata guda biyu 'yan shekara bakwai bakwai, 'yan biyu Hassana da Usaina. Sai yaran ta biyu maza Aliyu da Bashir da suke nan sa'annin Farida 'yan shekara 15. Sai Sa'adatu da ta girmi Yasmin da shekara 1, ita tana shekara 21 ne. Dukan sa nutse suke ganin motar baba a waje, an san yana gida. Gabaki ɗayan su ɗakin Amma suka yi dan zuwa gaida baba. To masu sauraro, ko ya za ta kaya? Ko me yasa Amma take nuna kamar ba ta son 'ya'yanta? Ko Abba zai ci gaba da takura su Yasmin? Shin wace ce yaya a cikin gida? Ku biyo mu a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.